To madalla masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da juna a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci kamar yadda abokanan aiki suka gabatar. Ko in ce a lokacin da muka tattauna a wancan lokaci mun tsaya ne inda ita kanta wannan baiwar Allah ta yi wato mafarki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda muka shiga cikin wato jazaba, ko mu ce muka shiga cikin jin daɗi, kuma a lokacin shirin ya zo ƙarshe. To a yau za mu ɗora kamar yadda aka sani, Asma'u Sadiq kuke tare da ni, kuma za mu ɗora mu ji ci gaban wannan labari na wannan baiwar Allah, dan sai dai mu sa mata yar baiwa. Yar baiwa, daga wannan mafarki da kika tashi wannan kanshi ya doki hancinki, menene ya ci gaba da faruwa a rayuwarki?
Jama'a assalamu alaikum. To daga lokacin da na tashi ne alwala na yi sallah har gari ya waye, ya kasance ina nan zaune lokaci yayi har dai ƙarfe 9 na ci gaba da lazumi na yi alwala na zo na kama walaha. A lokacin na gaskiya sai ya zamana na dukufa kawai akan bautar Ubangiji. In na yi sallah asuba bacci na ma kawai ƙarfe 1 na gama. Zan tashi zan masallaci sai ƙarfe wallahi sai ƙarfe 4 in na yi alwala asuba kuma zan bi jam'i, daga nan zan dora in ta lazimi, in na gama daga gama karanta al'azakar, daga nan in zo in yi alwala, in tara tai in yi walaha, daga nan ba zan tashi ba zan karanta Qur'ani ko yin alqunut har zuwa 12 dai na rana.
Kya ƙara zage dantse. To ga irin wannan tagomashi.
To daga nan zan tashi, a sannan ne ma zan karya. To muna haka ranan dai da ne wannan mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina tashi kawai na dafa abinci, na yi sadaka, na ba jama'a ne sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranan na wuni cikin farin ciki.
Ai dole.
Ban taɓa jin wallahi ban taɓa jin farin ciki irin na ranar ba.
Kin ma manta da wa'incan bacin rai. To a wannan lokacin kimanin ki kwana nawa ko kuma mace wuta nawa a wannan gida ba mijin?
A lokacin nan gaskiya zan yi kaman wata 3 a wannan lokacin zan yi wata 3.
A wannan lokacin. Ta baya leƙuwa ko leƙe?
Yana leƙwa gashi nan gashi nan dai sai ya kwana 10 ko sati ɗaya.
A bai zo ba.
To ni dai ina zaune ina gaya Allah.
To idan ya zo amma yana ba da dan wani abin da za a dan yi cefane.
Shi mutum ne mai hidima, idan ya zo ɗan 10,000 ce aljihunsa zai ban tara ya ɗau ɗaya.
Eh.
Yana da wannan wallahi. To muna nan sati ɗaya. To ni dai kawai a lokacin nan na duƙufa ibadar Allah. To ana haka wata 5 kawai ranar nan sai gashi a fujajen, in ji ta Hausa suna shiga lahirar mara kwabo.
Ta ya zo. Lallai kan afa jaje.
Sai ke ce min ai kawai shi kawai ya haƙura mu haƙura.
An ba auren?
Eh, sai na yi shiru na ce to Allah ya sa haka shi ya fi min alkhairi.
A haka. Babu wani abu da mai taɓa shiga tsakaninku ke da shi? Na batun aure ko wani abu?
Sai dai kawai na batun aure akwai kawai in ya zo dai ɗan kwana haka shi kenan.
Eh.
To kawai na yi shiru na ce to Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Ba kuma ciki ko wani abu na rabo?
Ba ciki, eh. Shikenan daga nan muka zo aka rabu. Aka rabu na kama ya yi tafiya shi, na buga yayi na waya suka ce to ki yi haƙuri, suka kira shi bai ɗauka ba.
Saki nawa ya?
Saki ɗaya ne bai ɗauka ba.
Eh.
Kawai daga nan na kwashe kayana na yi tafiya ta. Na tafi na koma gida. Ina gida daga nan fa mai dinga zuriya ya dinga zuriya shi fa a koma. Ya je gidan wana, ya je gidan ƙanina, haka ya dinga yi ya dinga yi.
Mm. Bayan an rabu ɗin.
To daga ƙarshe da in ya zo mu yi ta bala'in ce ni ba zan koma ba.
Mm.
Na gama. To daga nan dai yana suka kirawo ni da babban wanmu da yata suka ce to ki yi haƙuri. Mutumin nan ya zo ya same mu, ki yi haƙuri ki koma. Na yi shiru kawai hawaye yana zuba daga idona.
Amma kin ba su labarin wannan abubuwan da ya faru na baya a lokacin?
Na gaya musu, na gaya musu.
Eh.
Suka yi shiru suka ce to ki yi haƙuri ki koma. Sai nake hawaye, sai wam ya ce kin ga ba dole muka yi miki ba. Sai na ce a'a, ba wai na ce kun mun dole ba, kawai ni ina ji a jikina wahala ba ta ƙare min ba. Sai ce to ki yi haƙuri ki koma. Na ce to shikenan, wallahi zai yi adalci, zai waye zai waye, dinga rantsuwa.
Mm.
Yawan mu yi man nasiha dai ya ji tsoron Allah, amana ce Allah bashi ya daidaita ya adalci waye waye, ya yadda ya yadda. Aka zo aka koma, mai ka koma ya zo gigigi aka ɗau abu kaman gaske. Zai zo na ya kwana 2, ya je gidan shi ya kwana 2. Daga nan sai na samu cikin wani yaro.
Mm.
To ana haka ciki wata 4 nan ma ya ɗauke ƙafa.
To, wato da ya fara da ƙarfinsa.
Eh, eh, nan ma shiru.
To.
Shikenan kawai. To tun da daman ba farau ba ne ba, abin ya ma zaman min jiki, kawai na bar wa Allah.
Mm.
Sai na ci gaba da zamana kawai ina addu'a, idan jaraba ce Allah ya ban ikon cewa, idan kuma ka fara ce Allah ya ban ladan yi.
Mm. Kika ci gaba dai da addu'a.
Kawai na manta da komai, ci gaba da addu'a.
Mm.
Haka haka aka zo. To daga nan kuma ƴan uwanshi suka sani gaba.
Ai baya mutum baya kwana waye, amma na ƙin tafi na zauna, waye mutu waye rai. To daga ƙarshe ma aka haɗa ka ringa cewa ai wannan cikin ma na same shi bayan mun rabu ne.
A in ji suwa?
Daga gidansu.
Gidan angon kowa?
Eh, da ƙanwarsa da ƙawayenta da kuma dai matarsa.
Bayan an rabu?
Eh.
A waje kenan nufin su?
Eh, bayan mun wannan rabuwar ta farko.
Eh, kafin ki dawo.
Eh, kafin in da ai a sannan aka samu ciki.
Ma'ana kenan shi cikin ba nasu bane ba.
Eh, na jiyo wannan magana, na yi shiru, na zo na yi kuka, na yi kuka, na gaya Allah, na ce Allah ka gani, ka san halin da nake ciki, Allah kai ka ɗora mu. Kawai na share. Na shi kawai zan yi addu'a cikin dare, haka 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 ciki ya zo ya tsufa. Ciki ya tsufa lokacin nan ranan 6 ga azumi sai na tashi haka na kasa bacci. Mara tana ciwo, sai na dama baya ɗauka wayata in yana gidan shi. Sai na rubuta mata text message na tura ma cewar bani da lafiya. Sai turo min Allah isa waƙe waye waye. Kin ga tun daga lokacin nan da safe na ga mutum ban gan shi ba. Na kira wata sista ta na ce mu tafi asibitin da na fa ina bleeding yanzu.
Kina ta fama da ciwo.
Tunda kariya ce ni AS ce. Na ce kin ga ina tsoro in haihu a gida, mu tafi asibiti. Kuma daman sun ce in dai na ji na guda kan in haihu a gida saboda matsalar bleeding din. Muka tafi asibiti, muna zuwa wallahi da Allah ya taimake ni minti 50 na haihu.
Kin haihu, eh.
Eh, shikenan muna asibitin nan da ƙannansa biyu suka shigo. Sun zo ganin likita, sai suka ganta, sai take cewa ai wance ce ta haihu, ya kamata ku zo. Wallahi ba su zo ba.
Su ne da masu faɗa wannan abu?
Suka yi tafiyar su. A'a, wata ƙanwarsa ce mai bin sa.
Kawai dai eh.
Ba su zo ba, eh.
Kawai dai ƙin zo eh suka ƙi zuwa.
Kawai dai suka yi mata barkawa, Allah ya raya waye, suka tafi. Na dinga kiran wayar shi tun 11 saura minti 10 na haihu.
Ki ce mai kin haihu.
Babu zance, wayarsa a kashe. Na yi shiru.
Amma misali wannan batun da ake ta cewa ciki ana tunanin ba nashi ba ne ba, shi ya san da zancen ko ya taɓa nuna shi ma hakan?
Na gaya mar kawai
Amma shi ya san cewa nashi ne ai.
ya sani.
Eh.
Ɗama da Allah ya taimake ni sai ya zo kaman an tsaga kara da shi.
Kamar an yi kaki kenan.
Duk ƴaƴansa ba mai kama ma da shi wala kaman wannan yaron.
Allah kenan.
Shikenan kawai yaron haske na ne kawai ya ɗauko, amma kaman su ɗaya.
Da mahaifinsa.
Na gode wa Allah tun da na haifi ɗan nan, wallahi ga yaro a gabana. Ba danginsa ba ubansa.
Kamar da yadda aka yi wancan zuban.
Eh, na yi hawaye na ce Allah ka gani, na ce Ubangiji Allah wannan da na haifa Allah ka sa ya zama wanki wasu zuciyata.
Amin.
Allah ya wanke min bakin cikin nan da nake ciki. Na kalli yaran nan shiru kawai. Har dai ƙarfe 5. Wajen ƙarfe 1 sai na samu wayarsa, ina buga sai ta shiga, sai nake sai ɗauka na ce na haihu, a ba waye waye. Kawai ya kashe, ba ma tambaye me kika haifa waye. Na ce ikon Allah. Har 5 ta yi mun fito za mu tafi, sannan ya shigo asibitin ma. Gashi ya zo mu tafi waye waye. Muka je gida ka kikkin aka gyara yaro. To ba wanda ya shigo daga gidansa sai washe gari. Da hantsi babarsa ta shigo. Ta ga yaro ta ce ai yaro sunansa wane. Na ce Allah ya raya.
Ita ta raɗa mai suna.
Eh, ni da man na ƙudure kawai Muhammad za a samar. To kuma eh sai kuma ta zo ta kawo laƙani dai na Muhammad ɗin, na ce to Allah ya zaɓa ya sa shi ne mafi alkhairi wannan suna a tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Aka samar suna. To ana nan ana nan abu dai ya ci gaba. Muna zaune muna zaune yaro har ya shekara, har ya ma isa kusan yayi.
Wai bai baya zuwa?
Baya, sai dai ya shigo kawai ya gan mu ya tafi.
Shi ma kuma lokaci zuwa lokaci.
Zai zo nan har ya ci abinci. Ƙarfe 6 wani zuman a gidan za ta yi mar. In bala'in su can ya haɗa su.
Eh.
To ƙarfe 6 a gidan za ta yi mar. Wani zuman kuma ba zai bar gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Amma ni dai rabu ma ba wata alaƙa ta aure ta shiga tsakanin mu tun da ya bar gidan nan. Har na haifi ɗan nan. Kallon shi ya shigo ya zo, in ne abinci ma zan ɗau kuɗi na in je in sissiyo kayan abinci na in ajiye.
Eh. Lokacin kina zuwa aikin nan?
Ina zuwa in sissiyo kayan abinci na in ajiye, in ya zo ma in bata bashi ba in zuba mar ya ci. Haka haka muka yi kawai na shiga sana'ata. Na ɗauko min katan ɗin kilin, katan ɗin magi, jarkan mai guda 3 a lokacin nan sati take ƙarewa.
Kina ta sana'o'inki.
Eh, kawai na manta da kuma idan na je aiki na dawo da yamma kawai zan ɗora waina fulawa.
A'a.
Matasa za su zo su yi ta siye.
Eh.
To haka na dinga yi kawai na manta da komai. Shekara ɗaya da rabi aka ce za a yi gyaran gida. Na koma gidan yayata. To daga nan dai kawai ni dai na shiga addu'a da gaya wa Allah.
Gyaran gida, gidan nashi ne?
Gidan yayansa ne.
To.
Gidansa shi yana can da uwar gidansa da yaransa.
Mm. Mm.
Na shiga wannan haihuwar da ne, wallahi ko barka bata zo min ba a matansa.
Ba wanda ya zo. Kin taɓa ganin su dama?
Na san su, na san su, sun sani ba wanda izo. To aka zo na koma gida ta zai za a yi gyaran gida. Daga nan na dinga gaya Allah fa, na dinga gaya Allah, wallahi na dinga azumi ina gaya wa Allah. To daga nan na durfafe shi da magana ya kamata ya sauke kanshi wannan nauyin ya huta.
Mm.
Sai kawai ya kama kuka. Na ce ikon Allah, eh.
Kuka. Romeo kenan da jini. Baya sa ran.
Haka haka dai, haka da eh. To da dabara dai da wayo na ce kaga yanzu ka sauke mu, kar ka gaya kowa.
Mm.
Dan ka sauke mun nan gaban Allah ya za mu koma, sai mu koma ba wanda ma ya sani.
Mm.
Amma a yanzu ka sauke wannan. To wallahi har da wani abu ya kenan da muka haɗa baki, sai buga waya ce shine wani babban wana kawai yana so ya sauwaƙe mu, sai ya kashe waya.
Mm. Mm. A'a, da shi kuka haɗa kai ne.
To daga baya dai ya kira shi ce idan har bai yi abin nan ta maslaha ba, wallahi zai yi ta ɗaukan mataki mai tsauri. To daga nan dai
Mm. Shi a zuwan yayan naki, amma 'yan gida duk ba su sani ba. Kika yi ta yin wannan abu.
ba wanda ya san ai da an yi magana za a ce a yi haƙuri.
Ka yi haƙuri. Ki ba kya ganin cewa haƙurin?
To ni kuma gaskiya a lokacin ina da damuwa, ina yin haƙura, amma zuciyata ba za ta iya gazawa.
Mm.
To za ka iya samuwa da wani ciwon, eh.
Haka ne, kar ki je kuma ki shiga wani layi.
To gaskiya abin da na yi gudu kenan.
Mm.
Yau in wani ciwo ya same ka, an cuce ka, an cuci 'ya'yanka.
Haka ne.
To shi yasa kawai sai na bi ta ƙasa na yi shiru. Ranar nan dai kawai ina ta addu'a, Allah ya ansa addu'a ta ya kawo mu gashi. Na ce ɗaya.
Saki nawa?
Na ce eh.
Biyu kenan.
Na ce to kaga nan gaba sai mu koma waye waye. To ana haka shikenan.
Eh.
Yanzu haka haka dai ya zo ya ɗauki yaronsa ya je, mu je nan sito sito ya yi masa sayayya ya kawo.
A yau siyayya.
Eh, ina kallon shi dai. Na zo na idda, na idda. To daga nan kuma kullum da magarba ta yi wani zubin sai ki gan shi ya zo ganin ɗansa.
To, kome zai gome.
A lokacin nan ni kuma na yi idda, na kirawo yar uwata na ce to na yi gashi gashi halin fa da ake cikakki ga baki sun fara zuwa.
Au, ta ita. Biki ma gaya musu ba kenan.
Da wala ban gaya musu ba sai da na yi idda. Na ce to ni fa ga abin da ya faru.
Dan kar ta jawo ai kome kenan.
Eh, ai ta fara yayi haƙuri wa.
Inna lillahi.
Na ce to dan haka kan ma ki ce kake ga baki sun fara zuwa ki ce haka. Kawai ta kama salati. Wane ta ce da mijinta kaji abin da yaron ta ya ce to ta zama yakan ta ce aka yi haƙuri, ka yi haƙuri baba.
A lokacin awa kike a ina kike zaune? A gidan nasu kike zaune?
A hannun yayata nake.
Duk a hannun ta ce kuma amma bata san da wannan ishe ba.
Eh, wala bata sani ba. Sai yake cewa to sai na ce abin da isa ne haka saboda na san za ku iya shiga da ko kuma cewar a sasanta. Na ce to gaskiya abin ya ishe ni a haƙura haka. Allah ya raya da. Ta ce to Allah isa haka shi ba alkhairi. Na ce amin. To daga nan kawai ranan zaɓen haɗu da wani. To daga nan dai mutane dai suka fara fitowa.
Aka ta ca a kai.
Eh, idan zai zo da ba zai ce zai zo kawai sai dai a ce ga baban wane ya zo. Sai in ɗaga wayata, eh, a sai a ba sa kafin su zo, ai da wuri yake zuwa ya ga waye zai zo.
Eh, ke ko lokacin kina tare da ƴan zaurawa. Eh, na gane.
Ai dan bala'i ne.
Eh,
Shikenan sai in ɗaga waya sai in ce dan Allah ya haƙuri za mu je unguwa da yayata.
eh, ya shigo sabon bazawari kenan kike waƙa.
Wani lokacin ya shigo. Sai in kashe wayata sai in taho da ita a hannu kamar dai irin ba a kashe take ba.
Eh,
Sai mu zauna fitar ga ba wanda ya kira ba wanda izo.
eh,
A ina zaura? In ce kai wani zaura, ni ba na aure.
wannan rayuwa.
Kawai zan gina gidana ne in karasa kawai in koma. Sai duk ya shagala a haka. Muna ta zaune da muna ta zaune.
Kika riƙa mai dabaru.
Ranar nan na tafi unguwa na haɗu da accident.
To, subhanallah.
Aka kaɗe ni.
Eh, wayyo.
To na karye a nan ƙafa. Ka zo gida, ganin dai na zauna jiya zai zo na ya kawo min kaji, ya kawo min kuɗi.
Mm.
Na karɓa. Yayyanmu,
Wato ke ba auren bakin fi kwashewa.
yayyanmu, kin ga ki daina ci maka tunda ba ga ce wallahi sai na ci.
Ga ɗa kuma arce ka a wani ai ta murmushewa zaki.
Eh, haka haka.
Mm.
Ta manta ya gaya miki sannan. Shi ma dai a haka ne mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyu, na biyu.
Sallallahu alaihi wasallama a hakan na biyu. A yar baiwa ce ki.
Allah kawai ina tafiya shi ma sai kawai.
Mm.
Da wasu jama'a ne ma kawai sai na gaba na ba su.
Ah.
Wurin yashi ne fari tas.
Alhamdulillah.
Kawai sai na ji kawai na tashi sama kamar jirgi.
Allah. Eh, wayyo.
Sai nake ta yin sama sai nake cewa a ce dai yanzu in hango masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina yin sama ka kawai sai na dira a bankoriyar gubban nan.
Ah. Allahu akbar.
Ina dira sai nake cewa Allah kai mun dan wannan. Allah kai mun dan wannan. Nake ta nuna koriyar guban ina cewa Allah kai mun dan wannan.
Eh.
Allah abin da yake cikin raina wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba Allah ka fi ni sani.
Allahu akbar. Eh, wani ta kasa faɗi haka ne.
I Allah kai mun dan wannan.
Allahu akbar.
Sai Sai kawai sai gani kuma a wata makaranta da yara haka suna karatu, sai nake cewa da yaran ƙulhuwallahu kafa bakwai bakwai, hadiya ga annabi, hadiya ga, sai kawai na farka.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah.
Wallahi shi ma da na farka ban iya bacci ba.
Kan ga dai an yi addu'a Allah ya sa mu a cikin daɗin nan.
Eh, wani irin daɗi, wani irin daɗi.
Allah sarki.
Har yau in na tuna wannan farko wala ina yin jazaba, ina shiga jazaba.
Eh. Ai dole ni kaina yanzu gaba ɗaya kin sa jikina karkarwa yake, la ilaha illallah.
Eh, to muka yi haka daga nan dai kawai ni na san kawai tabbas.
Eh, a lokacin da kika karayan ne kina kwance a wannan karayan kika wannan mafarki.
Eh, ne wannan mafarki, eh.
Kina fama da jinya.
Shikenan, to a lokacin shi ma ina ta addu'a, ina gaya Allah, Allah Ubangiji, auren nan da zan, Allah ka sa ina yi har abada, Allah ka yanke mu.
Da wani bazawarin ne ya bullo kenan.
Eh, to haka haka dai aka zo magana aure.
To.
Wallahi shi ya ce shi ba zai iya, eh, shi ya ce shi ba zai iya bari ma in warke ba, saboda gaskiya manyan mutanen da ya ga suna zuwa ya san wallahi ba za su bari ya aure ni ba.
Aure na huɗu kenan.
Nace ba komai, kudu matan mutum kabarinsa.
Eh. Yana da mata shi wanda ya zo zawarcin?
Yana da matansa, ba ma ɗan nan ba ne, eh, amma shi a nan zai ajiye ni, eh.
Eh, amma ya ce shi a haka za ku tafi da ragowar rashin lafiya.
Na ce to shi kenan.
Eh. Ba a nan garin yake ba.
Ba a nan garin yake ba, amma ni a nan ya ajiye ni. Na ce to shi kenan, ni dai ina ta gaya Allah, Allah ya yanke min, ya sa kuma Allah ka ga irin matsalolin da na shiga, Allah ka wanke min. To haka haka.
Amma ina wancan bazori mai kasawa da tsarewa?
Shi baban wannan yaro, ai in gaya miki duk a haka idan shi zai zo wannan yana nan zan ce maza ya tashi ya tafi, bana son su haɗu.
Eh, a hakan ma?
Idan kuma shi yana nan kawai zan ɓata rai in ce kawai ya tashi ya tafi, bana jin daɗi, kwanciya zan kawai in tattake shi a haka, sai ya tashi ya tafi.
Na gane, eh, shi wancan eh.
To haka haka dai muka yi ta yi. Ranar nan ya je a ina zaune na haka ya gama min project, ina na gama NCE.
Kika riƙa dai kama faranki da fulawa.
Ranar da ya kama project na je na baya aka kai wayewa kai submitting ɗinsa, sai ranar ya zo sai ga dai irin haka dai duk ne fakin ɗin kayana tun da yana shigowa cikin ɗaki, eh.
Ɗaki yake shigowa kenan.
Shikenan sai yake cewa a'a wance ya na ga haka ko auren ya zo ne? Sai ce eh, kamar irin da ba'a. Sai ce eh ya zo.
Eh.
Yaushe ne? Yana da sai ce gobe ɗaurin aure, gobe tarewa. Ai daga nan sai miƙe sai bala'i, sai zage-zage.
To. Zage-zage a cikin gidan.
Eh, auren hurul aini ne, auren kaza kaza ba.
To.
Ni dai kawai ina dariya, wannan yarinya ba ta da mutunci, waye waye, eh.
Kewa? Eh.
Na kawai na shiru ina dariya. Da kyar dai yata da wata yata suka da shi ana lallashin sa. Daga nan dai da kyar ya tafi. Ashe gari aka daura aure aka tare. Daga nan dai yana ta faɗa, ni ba wanda na gaya ko abokan aiki na lokacin na wala ba san ma ba ma tare ba san ne aure ba, saboda zai zo wurin aiki mai ɗauki ɗansa ya je ya masa ya sai ya dawo da shi.
Aure na huɗu.
Wani zubin ma an tashi sai na jira shi sannan ya kawo min yaron mu tafi. Duk ba su sani ba su ma, kawai ni dai na sirrinta abin, kawai na ta gaya wa Allah. To daga lokacin nan dai haka aka ɗora shi ta bibiya matsaloli dai, yau tashin hankali, gobe tashin hankali, haka dai ake ta fama. To
Wani irin matsaloli yake haifar miki? Shi wancan tsohon mijin kenan?
wala matsalo, eh, tashin hankali haka za mu ta yi da mijin. Wani zubin kawai zai bugo waya akan ɗansa gashi gashi, wani zubin kuma zai turo aka ɗansa kaza, haka dai shi kuma wannan yana jin ɓacin rai. A haka dai ake ta matsaloli. To haka dai matsaloli suka ci gaba, yau da daɗi gobe babu daɗi, haka dai ake ta fama wallahi. Shi wannan ransa yana ɓaci, ni raina yana ɓaci, shi kuma wancan ya ƙudiri niyyar cewar kawai shi fa har yanzu yana nan akan bakansa. To haka dai matsaloli suke ta ɗorawa. To wasu abubuwan ma dai ba za su faɗi ba, amma dai ina so yanzu ki ɗan bani lokaci, nan gaba za ki ji abin da zan zo duk in ɗora miki.
To, masu sauraro kun sama da bibiyar labari da son kuma maji menene yake wakana a gaba, amma dai ita wannan baiwar Allah wadda za mu ce mai tagomashi wadda take da dacewa, tun da dacewa guda ɗaya kasa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ai ka gama dacewa tsiya rayuwarka. Za mu bar ta ɗan, ba za mu nemi mu dole sai mun nemi labari ba, amma na san nan gaba kaɗan kamar yadda ta kawo kanta za ta ƙara dawowa domin ta ɗora mana. Muna godiya sosai da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.
To na gode jama'a, assalamu alaikum.
A madadin abokanan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Asma'u Sadiq Baby Nice muke cewa Allah ka ƙara mana soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.